Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙalubalanci abokan hamayya kan batun canja wasu ɓangarorin CBN da FAAN daga Abuja zuwa jihar Lagos. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙalubalanci abokan hamayya ga gwamnatin tarayya kan batun canja wasu ɓangarorin babban bankin Najeriya, wato CBN da kuma FAAN, daga Abuja zuwa Lagos. Yana mai cewa canjin wani yunƙuri ne na ci gaban Najeriya gaba ɗaya. Ya kuma ƙara jaddada cewa yana kira ga 'yan arewa da su gane wannan canjin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi babu maganar ɓangaranci a cikinsa face kawo ci gaba a Najeriya baki ɗaya. Da haka yana mai kira ga waɗanda suke sukar wannan yunƙuri na ɗauke wasu ɓangarorin CBN da hukumar kula da zirga-zirgar sufurin jiragen sama ta FAAN zuwa jihar Lagos da su daina, idan ko ba haka ba to babu shakka suna yin abin da bai dace ba. A kwanakin nan dai an jiyo 'yan majalisu da dama na sukar lamarin, amma duk da haka gashi mataimakin shugaban ƙasa ya yi waɗannan batutuwa a ranar Asabar a jihar Borno a taron tunawa da marigayi Audu Bako da bakin wato ta bakin wakilinsa Hakim Baba Ahmad. Hakan na nuni da cewa gwamnatin Najeriya ba ta janye ƙuduri ko da kuwa kowa baya so. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin cikakken labarin da kuma wani sabon sa da ɗumi sa a tashar mata ARA Digital.